A halin da ake ciki, kuɗaɗen AES sama da kaso 80 sun kammala, wanda ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso suka ƙirƙira. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda Hausawa kan ce leƙa gidan kowa. Idan wannan shi ne farkon shigowarka wannan tasha tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin cikakkun labarai da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Sama da kaso 80 na kuɗin AES ya kammala a halin yanzu, wanda ƙasar Nijar da kuma ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso suka zauna suka ƙirƙira domin kaucewa amfani da kuɗaɗen ƙasar Faransa, wadda ta kasance uwar goyon bayansu a da. Wannan na zuwa ne bayan hukuncin da suka yanke tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku, wato ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso. Waɗannan ƙasashe sun haɗa kansu ne sakamakon rashin goyon baya da suka samu daga ƙasashen da ke ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS saboda juyin mulkin da suka yi a ƙasashen nasu. Sun haɗe kansu ne sun zama aminai saboda cimma matsaya tsakanin al'amuran da suke so su samu a ƙasashen nasu, domin sun ƙirƙiri ƙungiyar ta AES ne domin su ba wa kansu tsaro da kuma gyara siyasarsu da ma tattalin arziki na ƙasarsu. Waɗannan ƙasashe dai sun sanar da cewar idan kai ɗan Mali ne da kuma ƙasar Burkina Faso da Nijar, to duk gida ɗaya kake, sakamakon sun haɗe kansu waje guda, sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, domin kuwa sun haɗe kansu waje guda har suka ƙirƙiri wannan ƙungiya ta AES, sannan kuma suka ƙirƙiri kuɗaɗen da za su dinga amfani da su na ƙungiyarsu na AES, domin sun daina amfani da kuɗaɗen ƙasar Faransa, domin kuwa sun ƙirƙiri nasu na AES wanda za su ci gaba da amfani da shi a wannan lokaci. To kawo yanzu dai kuɗin na AES dai ya kusa kammala, domin kuwa an buga sama da kaso 80 na kuɗin. Ana ƙarasa kammala shi, kuɗin zai yawaita a cikin ƙasashen nasu guda uku, wato ƙasar Nijar da kuma Mali sai kuma ƙasar ta Burkina Faso. Kada ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai birni da ƙauyuka da ma na ƙasashen waje. Kada dai ku sha'afa, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, wanda babu yaudara ko ƙarya a cikinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai tarin albarka, wato Hantsi Top TV. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka.